Wannan wani al'ada ne wanda yake mun saba a ƙaramar hukuma, muna ba da wannan tallafi lokaci zuwa lokaci wa ɗalibanmu, musamman mata, don ya taimaka musu wajen biyan wannan kuɗin makaranta kuma su yi karatunsu cikin nasara.
To wannan ya nuna shi ya san muhimmancin ilimi. To muna ce mishi mun gode, mun ji daɗi ƙwarai da gaske. Ina magana madadin iyaye gaba ɗaya na wayannan 'ya'yan da suka sami tallafin nan.
Kamar yadda ya saba kullum yana yi, kuma mun gani mun ƙara godewa. Ubangijin Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa ya kai matsayin da baya
Tafiya. Bauchi alhamdulillahi, ba batun canji.
In ji Bambi ita za ku zaɓi ƙaura.
E, za mu ƙara zaɓar sa, Bala na A'i ba mugu ne ba.
Yau mun zo wannan makaranta ne na Aliko Dangote College of Nursing and Midwifery don mu ziyarci ɗalibanmu tsoffi da sabbi wanda suke ƙarƙashin wannan makaranta, suke ƙarƙashin wannan shiri da ake yi na community midwifery, don mu ba su tallafi. Wannan wani al'ada ne wanda yake mun saba a ƙaramar hukuma, muna ba da wannan tallafi lokaci zuwa lokaci wa ɗalibanmu, musamman mata, don ya taimaka musu wajen biyan wannan kuɗin makaranta kuma su yi karatunsu cikin nasara. Zan yi amfani da wannan dama na yi kira ma ku ɗalibanmu tsoffi da sabbi wanda suke karatu a wannan makaranta da ku zage dantse. Kun san karatu da ya shafi kiwon lafiya karatu ne wanda yake yana da sauƙi, yana da wahala. Sauƙin shi shine idan ka ba da time ɗinka da lokacinka, ka zama kana zuwa aji, to za ka yi nasara cikin sauƙi ba ta tashin hankali. Amma a yayin da ka zama cewa ka zo makaranta kana wasa, baka zuwa aji, baka kuma bita na abubuwa da aka koya maka, to za ka same shi cikin wahala. Saboda haka muna muku kira da ku mai da hankali wajen yin wannan karatu. Mu a ƙaramar hukuma ƙarƙashin jagoranci na, insha Allahu wannan tallafi da muke bayarwa za mu ci gaba da baku, kamar inda shi SA na on health ya yi magana, za mu ci gaba da baku wannan tallafi insha Allahu daga yanzu har zuwa lokacin da za ku kammala karatunku, da sauran 'yan uwanku ma wanda yake Allah bai sa sun samu shiga cikin wanda za su samu wannan tallafi a yau ba.
Ko da yaran nan za su iya biya, amma shine kamar yadda kai tambaya tangarɗa, sai an sami akasi wajen biyan kuɗin makarantar nan, wadda tabbas wannan kuɗi zai taimaka ma yara. Ko ni da nake ma magana, ya ta ji an sace mata uniform a makarantar nan. Yau da ƙyar na fafata na sami 13,000, wallahi gashi a jikina, dama zan kawo mata na sayi uniform ɗina kafin Allah kawo wannan tallafi. To kaga dole wannan in ji farin ciki sosai. Na gode, na gode, mun gode ainihin iyaye.
Muna godiya wa mai girma ciyaman namu na ƙaramar hukumar Dass, kamar yadda ya saba kullum yana yi, kuma mun gani mun ƙara godewa. Ubangijin Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa ya kai matsayin da baya tunani.
Tun da muke a makarantar nan ba mu taɓa samun tallafi ba sai a lokacin mai girma ciyaman, wanda bara ma ya zo haka ya yi tallafi ma ɗalibanmu, wanda ya ƙara ma yaran himma sosai abin da ya shafi karatunsu. Gashi wannan karon an zo an ƙara, ya ninninka na bara. So muna godiya sosai, muna kuma fatan Allah Ubangiji ya ƙara mai ƙwarin gwiwa ya ci gaba da tallafawa haka.
Maganar farko kan ma'aikata jumla, masu cewa ba a biyan su sam lala. Wasu 'yan.